أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين. فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه، إن الله سميع عليم. فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'du, masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar da muka ji Alaramma ya karanto mana wayannan ayoyi guda uku a cikin Suratul Baqara, aya na 180 da 81 da 82. Allah ta'ala yana cewa: kutiba alaikum idha hadara ahadakumul maut, an wajabta muku idan mutuwa ya zo ma ɗayanku. Me aka wajabta muku? Alwasiyatu, wasilci, in taraka khairan, idan ya bar wani alkhairi. Wasiyan za a rubuta ma alwalidaini, mahaifa, wal aqrabina, da dangi makusanta, bil ma'rufi, da nagarta da adalci, haqqan alal muttaqin, haƙƙi ne da Allah ya tabbatar da shi akan masu tsoron Allah. Faman baddalahu, wanda ya musanya ko ya canza wannan abin wasilci din, ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji da kunninsa ga abin da mai wasilci ya rubuta ko ya faɗa, fa inna ma ithmuhu, to lalle ne laifin shi ya tsaya, ya an tsare laifin kawai, alal ladina yubaddiluna, akan waɗannan da suke canza ainihin wasilci. Inna Allaha sami'un alim, lalle Allah majiyin duk abin da ake faɗa ne kuma masani ne ga duk abin da ake aikatawa. Allah ta'ala ya ce: faman khafa min musin janafan, duk wanda ya ji tsoron zalunci daga mai wasilci din, au ithman, ko afka ma laifi, fa aslaha, sai yayi gyara, bainahum, tsakanin shi mai wasilcin da magadansa, fala ithma alaihi, babu laifi a gare shi. Inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan jin kai ne. Nan Allah madaukakin sarki da ya ce kutiba alaikum idha hadara ahadakum al-maut. Kutiba alaikum, kalman kutiba ma'ana an rubuta muku. To amma an ana an zai yi da za a iya ce furida ko wujiba, an wajabta muku, amma sai amfani da kalman kutiba. Malamai suka ce saboda umarni kan ana yi a yi umarni ko a yi wajibcin wani abu da baka, a faɗi da baki, an wajabta maka yin kaza. Amma don a ƙara ƙarfafa maka cewa wannan abin yana da matuƙar muhimmanci, ce an rubuta, kamar abu ne da yake an rubuta, aka yi wato buga tambari ko stamp a kai wanda bai karɓan canji. Saboda haka Allah ta'ala ya ce an wajabta muku idza hadara ahadakumul maut, idan wato sabubban mutuwa ta zo ma ɗayanku. Yaushe ne wannan wajibcin ke aiki? Lokacin da mutum ke da abin da zai rubuta na wasilci, kamar yadda za mu ji cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce idza hadara ahadakum al, idan sabubban mutuwa ta zo ma ɗayanku, kamar na rashin lafiya haka, aka ga cewa wani ya kamu da rashin lafiya, to a lokacin nan ya zama wajibi, in taraka khairan, idan ya bar alkhairi. Me ake nufi da alkhairi a nan? Malamai suka ce shine dukiya. Idan mutum zai mutu ya bar alkhairi ko ya bar dukiya, ko kuma a'a, akwai amanan wani a gurinsa, ya zama dole ya rubuta cewa wani fa da amanansa a wurina kaza kaza. Ko kuma a'a, akwai bashin mutane a kansa, dole ne ya rubuta cikin wasilcin cewa ana bi na bashi kaza kaza. Ko kuma a'a, shi ne yake bin wasu wato bashi, shi ma yana da kyau ya rubuta cewa akwai dukiya na kaza kaza na bashi a wurin su wani. Saboda mafi yawan lokaci, musamman masu harkan kasuwanci, Wani zaka ga harkokin da yake yi ba wani nashi na kusa da ya san mu'amalolinsa na kuɗi da yake yi tsakaninsa da wasu. Saboda haka mai shi kan iya mutuwa, wataƙila masu kuɗin ko abokan harkan nashi ba su da ma labarin cewa ya mutu, kamar irin wato fatake masu tijaran kai, abin nan, kasuwancin kai kawo ƙasa da ƙasa. Mutum kan je sayan kaya, sai a bashi bashin kayan, je in ka sayar ka kawo kuɗi ka fidda naka riba. Sai ka ga idan ya je irin waɗannan ba a rubutawa, sai ga idan mutum ya mutu, sai ka ga magada sun hau kan wannan dukiyan gabaki ɗaya. So yana da kyau mutum ya rubuta cewa ina bin wani kaza kaza, wani kuma na bi na kaza kaza, wani na da ajiya wuri na kaza kaza, sannan cikin dukiya na kuma a ɗibi kaso kaza a ba wani. Wannan shine wasilci. To irin wannan shi yasa zaka ga yawanci mutum ya mutu, abokan kasuwancin shi ba su san da cewa ya mutu ba, balle waɗanda ma za su mai afuwa su yafe mai bashin su yafe, balle waɗanda za su zo neman haƙƙin su wurin magada su zo su nema. Sai ka ga mutum ya je da ainihin wahala. Sahabbai kai, sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su kan da jin aya kamantawa suke yi, da jin aya kamantawa suke yi, kamar yadda za mu ji cikin karatu Ibn Umar me yake cewa lokacin da ya ji wannan aya. Wasiyan nan ya ce lil walidaini, za a ba mahaifa biyu, uwa da uba, wal aqrabina, da kuma dangi da nagarta. To wannan ayan ya zo da hukuncin wasilci ga baki ɗaya, wanda shi ma yana daga cikin ayyuka na nagarta wanda Allah subhanahu wata'ala ya faro ayoyin wannan bayanin hukunce-hukunce na wannan suran da cewa laisal birra an tuwallu wujuhakum, ya bayanin wato huskoki ko hanyoyi na alkhairi. To shine nan kuma yake ƙara nuna mana wani hanya na alkhairi na daban. Wannan kuma an yi ma mutum haka ne saboda lokacin da mutum zai mutu yana buƙatan wato tarin lada ko alkhairai masu yawa ya je ya tarar a lahira. To shine bayan Allah ya ware gado, haƙƙi ne wannan gado da Allah ya ware ya raba ko ya raba ma magada. Wannan kuma kai da zaka mutu, kai kuma wannan an baka dama ka yi kyauta, ka kyautata ma wasu a cikin dukiyan da zaka mutu ka bari. Lokacin da aka fi son kuma kai wannan shine lokacin da aka ga alamun mutuwa. Wannan, to me yasa za a ambaci mutuwa a nan? Idan ba mu manta ba, ayoyin da suka gabata ko da muka fassara a jiya, mun ji cewa ana zancen mutuwa ne da kisasi da kisan kai da sauransu. To yanzu mutum ne aka soke shi ko aka masa raunin da yake ake ganin ma zai iya mutuwa. To wannan shi ma lalle sabubban mutuwa ta zo, alamun mutuwan ta bayyana, shi ma ana son ya rubuta wasiya. Wannan kuma kutiba alaikum, wa ake nufi da an wajabta muku? Dukkanin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sun shiga cikin wannan ainihin aya. Idan mutum ya bar dukiya, in taraka khairan, idan ya bar alkhairi, ana nufi da alkhairi a nan dukiya, dukiya mai yawa. Domin malamai sun yi saɓanin, wato kafin nan Allah madaukakin sarki ba a nan kawai ya ambaci dukiya da sunan khairan ba. A wannan ayan da Allah ya ce in taraka khairan, idan ya bar tarin dukiya, zaka ji inda Allah subhanahu wataala ya ce wa ma tunfiqu min khairin, abin da kuke ciyarwa na alkhairi, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khair, abin da kuka gabatarwa kawunan ku na dukiya da kuka bayar. So faɗin alkhair, khair, khair, khair ya zo a cikin Qur'ani wurare da dama wanda yana ma bayanin dukiya ake nufi. To shine malamai suka yi saɓanin irin adadin dukiyan da za a ba wannan suna na khairan ɗin a cikin wannan aya. Wasu malaman suka ce innahul malul kathir, ana nufi dukiya mai tarin yawa, kama fassaratu sayyidatu Aisha radiyallahu anha, kamar yanda ummuna Ummul mu'minina Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha ta fassara. Wa qila, an ce kuma wasu malaman suka ce malun qalilan kana aw kathiran, ana nufi da khairan a nan dukiya kaɗan ne ko mai yawa. ثم اختلفوا في ضابط التمييز بين الكثير والقليل. Malamai sai suka kuma yin wani saɓanin bayani ko fahimta na wato, to in an ce da yawa, adadi nawa ne ya zamo mai yawa, adadi nawa ne ya zamo kaɗan?
Faqala Ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas ya ce, in taraka 700 dirham fala yusi. A kuɗin su na da wancan zamanin, ya ce in mutum ya bar kaman dirhami 700, fa in balaga 800 ausa, idan dukiyan ya kai dirhami 800 zai yi wasilci. Wa qala Qatada, Qatada kuma ya ce 1000 dirham, dirhami ainihin 1000. Wa an Aisha ta anna rajulan qala laha, an rawaito daga Nana Aisha cewa wani ne ya ce mata, yake tambayanta, inni uridu an usi, ina so in yi wasilci. Qalat, sai ta ce masa, kam maluk, dukiyanka nawa ne, nawa ka tara? Qala 3000 dirham, sai ce mata dirhami 3000. Qalat kam iyaluk, sai ta tambaye shi iyalan da zaka ka bari, yaran da zaka bari su nawa ne? Qala, sai ya ce arba'a, su huɗu ne. Qala, sai ta ce masa, qala Allah in taraka khairan, Allah dai cewa yayi idan ya bar khairan, tarin dukiya. Wa inna hadha shay'u yasiru fatruku li iyalik, wannan abin da ka bari kuma wani abu ne kaɗan cikin cokali, saboda haka ka bar ma ainihin iyalanka. Fa huwa afdal, shi yafi da kai wasiya ka bar su talakawa. Akan haka zahirin, kamar da Ibn Abbas da wasu jama'a na tabi'ai suka ce, annal murada almalu mutlaqan, abin da ake nufi a nan kawai dukiya, sai dai kawai ya danganci kowane zamani da irin dukiyan da suke kula da cewa shine wato mai yawa. A kowace ƙasa kuma akwai dukiyan da suke ganin cewa mai yawa. Yanzu misali kaman munan a Ghana, idan aka ce kaman a 50,000 ko 100,000 a kuɗinmu na Ghana, wannan dukiya ne mai yawa. Amma a wani wurin kuma wannan dukiyar namu da muka ɗauka 50,000 ko 100,000, za ka ga kaman kusan in 50,000 ne kusan dala 10,000 kenan. Yanzu kaman dala 10,000 a wata ƙasar ba komai ba, bakin komai take ba, ba su ɗaukan ta dukiya. Saboda haka dabitin, wato ka'idan da zai ƙayyade mana irin dukiyan da ake lura, ake ce ake bashi sunan khairan, tarin dukiya mai yawa, ya danganci kowane wuri da kuma kowace ƙasa. Yanzu kamar waɗanda ke rayuwa a birane, manyan birane, waɗanda ke rayuwa a manyan birane, za ka ga wannan kuɗin da na ambata 50,000 a nan. Yanzu kamar a waɗanda ke rayuwa a Accra misali, 50,000 ɗin nan, 50,000 cedis, ba wani kuɗi ba ne a wurinsu. Amma wanda ke arewacin Ghana irin su Tamale da sauransu can sama, 50,000 kuɗi ne mai tarin yawa. To saboda haka dukiya, dabitin dukiya ya danganci wato yanayin inda ake, ko ƙasa ko kuma ainihin zamanin da ake. Wannan shine magana mafi inganci a nan. To Allah subhanahu wataala ya ce a rubuta wasiyyan nan, a yi wa ainihin mahaifa biyu wasiyya da wani abu na dukiya. Wasiyyan kuma idan za a yi, a yi adalci, ka a ba da abin da yake za a ga cewa wani abu ne kaɗan da za a rena, ka a ba da kuma abin da za a ga cewa kai wannan wasilcin kamar wannan da zai mutu bai son magadansa su ci amfanin dukiyarsa, ya ɗibi dukiya duka ya bayar a matsayin wasilci. To ana son ya zamo kuma a cikin wato kai ya wuce 1/3 na dukiyan, kai ya wuce 1/3 na dukiyan da mutum zai bari. Mana kan mutum ya ɗauko dukiyansa ya raba biyu, ya ce ya ba da rabi, rabi kuma magada su yi sha'aninsu da ita. Kuma ba a son idan mutum zai rubuta wasiya, ba a son ya fifita wani mawadaci, ya ce wani kaza kaza kaza, na ware dukiya kaza na bashi. Haka kuma ba a son a bambanta wato wani cikin wayanda za a yi ma wasilcin, sai dai in an san wannan shi abin da za a bar mashi na dukiya, za a bashi na dukiya na wasiyyan nan, ba yanda wato ba shi da ƙarfin aiki, iyakaci ne ɗibi kaɗan ya bayar a mai sana'a, shi kuma ya zauna yana cin sauran. Ko kuma a'a, wani mutum ne da aka san shi ya shagala da neman ilimi, shi ana iya a ɗan bashi mai ɗan tsoka. Ko kuma a'a, yaro ne da aka san aka za a bari, ko kuma cikin dangin akwai wani yaron da aka bari maraya da sauransu, shi ma ana iya bashi wani abu mai ɗan nauyi cikin wasilci, saboda kafin ya girma abin ya zamo ya yi masa amfani. To, rashin adalci a cikin wasilci ɗin nan yana sanya wato mutum ya bar baya da ƙura. Bayan mutum ya mutu, shi kaga an samu wato rashin jituwa a cikin danginsa. Wannan kuma haka bai yiwu ba.
Ba daidai ba ne. Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa wa wasaina al-insana biwalidayhi husna, mun yi wa mutum umarni da cewa ya kyautata ma iyayensa kyautatawa kuwa. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka yi ƙoƙarin cewa kai shirka, to kakka biye musu. To kaga a wannan ayan, idan muka ɗauko wannan ayan muka ƙara da wancan, muka ɗauko kuma ayan da take bayanin gado, domin wasu malaman suna cewa wannan ayan an saukar da ita kafin a saukar da bayanin gado. Saboda haka wanda ke cin gado ba a rubuta masa wasiya, ba a rubuta masa wasiya. To iyaye kuma mahaifa suna cikin magada, sannan cikin dangi kuma ana samun wasu magada ne. To shine Allah ya, za mu ji ainihin saɓanin da malamai suka yi cewa wannan ayan za a amfani da ita ko ba amfani da ita. Saboda haka Allah ya wajabta wasilci kuma ga masu tsoron Allah suka yi imani kuma da a rubuta ta. Saboda haka wanda ya canza abin da ainihin mai wasiyan ya rubuta na shaida, ko a bayan ya ji abin da aka rubuta din, to wannan shi ya yi laifi, laifin canza wannan wasiya da aka yi. Wanda shi ya rubuta wasiyan ainihin ya barrantar da zimmansa, babu komai a kansa. Allah ya wajabta wannan wasiya haƙƙi ne tabbatacce akan wanda ke tsoron Allah kuma ya yi imani da ainihin littafin Allah. So wanda ya canza wasiyan, ya ji wasilcin shi saboda ganin cewa shi ne babba a dangi, ya zo ya canza wani abu, ko kuma a'a, bayan mutuwan wanda ya mutu mai wasiya din, shi wani ya zo ya nashi ƙoƙarin ko ya sakiya, ya yi musanya, ya canjiya a cikin wannan wasiya, Allah ta'ala ya ce mai shi ya yi laifi. Amma shi wanda ya rubuta wasiyan shi ya barrantar da zimman shi, ba shi da laifi, kuma ladansa ya tabbata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Canza wasiya ɗin nan yana kasancewa imma bi inkaril wasiya, mutum ya ce ba mu yadda ba, ba mu yadda, mu ba mu yadda haka aka rubuta ba. To wannan yana daga cikin canza wasiya, wanda ya haka nan ya aikata laifi. Aw bin naqs fiha ba'da an alimaha, ko kuma a'a, mai shi ya ƙoƙari ya rage wani abin da aka ce a bayar na wasiya din, ya zo shi ya rage, wannan shi kuma ainihin laifi ne. Allah madaukakin sarki yana jin wato zantuttuka daga ciki ma har da zancen masu ƙoƙarin canza wasiya fa Allah na jin ku. Wannan kaman wato narko ne da tsoratarwa Allah subhanahu wataala yake ya cike ayan nan da shi. Ya ce Allah fa na jin duk abin da kuke faɗi, saboda haka in kuka yi ƙoƙarin canza wasilci, Allah fa ya ji kuma ya sani, ya san abin da kuke aikatawa. Saboda haka ku ji tsoron kada Allah ya tsare ku ran tashin kiyama yana tambayan ku me yasa kuka canza wasiyan wani da wani, wasilcin da wani yayi, me yasa kuka canza? Mu ko a nan kaga a nan Kumashi abin da muka fi yi kenan. She mutum yayi wasilci kaza kaza nake so a bayan raina, she kaga wasu sun taso daga cikin dangi, ba mu yadda ba, mu ba za mu yadda ai kaza ba, za mu yadda ai kaza, kuma babu wata hujja, haka kawai. Lokacin da ake iya canza wasiya ne kawai mu ji, lokacin da kake ganin cewa ko aka fahimci cewa wanda ya yi wasilcin nan akwai zalunci a cikin wasilcin shi, akwai sabo a cikin wasilcin shi, lokacin ne kawai za a iya a tsaya kan fidda shi cikin wannan sabon da wannan zaluncin a gyara wasiya. In shine Allah ta'ala yake cewa faman khafa min musin janafan, duk wanda ya jimma mai wasilcin nan tsoron zalunci au ithman ko laifi, fa aslaha bainahum, shi ya canza ya gyara tsakanin magada da ainihin wayanda za a ba wasiyar, to wannan babu laifi akan shi. Amma haka kawai mutum ka zo wani ya rubuta wasilcin shi, ga abin da yake so, shi ya tara dukiyan shi, ga yanda yake so a yi, kai ka zo daga sama ka ce kai baka yadda ba, ga yanda, to akwai laifi a ciki. Ka a ɗauke shi haka kawai ne ake don mutum ya yi wasiya, kai ka zo ka nuna ikonka, in ka hana yin yanda aka yanda, wato tabbatar da yanda yake so, ka fita. A'a, ba za ka fita ba. Shine kawai lokacin da ake ganin cewa mai shi zai zalunci, nan ne kawai mutum zai iya ya gyara. Wannan ayan mafi yawan malaman, wato malaman addini da mafi yawan malaman tafsiri sun tafi da cewa mansukhatun bi ayatul mawarith, an shafe hukuncinta da ayan Da suka zo da bayanin gado, yusikum Allahu fi auladikum, kamar da zo cikin Suratul Nisa. Sannan an shafe hukuncin wannan ayan bi qawli sallallahu alaihi wa sallama fi ma yarwihi ashabu sunan wa ghayruhum an Amr bin Kharija: inna Allaha qad a'ta kulli dhi haqqin haqqahu, fala wasiyata liwarith. Da kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan ruwayan da cewa lalle Allah ya ba duk wani ma'abocin haƙƙi haƙƙinsa, saboda haka babu wasilci ga wanda ke gado. Wannan hadisin na nuna cewa Allah ya raba gado, ya ba duk wani mai haƙƙi na gado, Allah ya bashi, ɗa ne, ya ce, mata ce, ɗan uwa ne ko ‘yar uwa ce, duk wanda ke gado Allah ya raba gado ya bashi. Saboda haka fala wasiyyata liwarith, ba a yin wasilci a ba kuma magaji a ƙara masa. Fasara wujubul wasiyyati lil walidain wal aqrabin al warithin mansukhan. Malai ce saboda haka she wajibcin wasilci ga iyaye mahaifa da dangi masu gado she ya zamo an shafe wannan hukunci saboda ayan gado da kuma wannan hadisin da muka karanta. Qala Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir ya ce cikin tafsirinsa, wannan kuwa bil ijma'i, tattaran malamai gabaki ɗaya sun dace wanda ke cin gado ba kuma ƙara masa wasilci. Bal manhiyun anhu, amma hana, lil hadith al mutaqaddimi an Amr bin Kharija, saboda hadisin nan da muka karanta yanzu yanzu ɗin nan. Amma al aqarib ghayr al warithin, amma dangi waɗanda ba su gado, fa yustahabbu an yusi lahum min al thuluth, an yusa lahum min al thuluth. Dangin da ba su da gado ko wani abu ya tsare su cin gadon, ana son a yi musu wasilci da ainihin 1/3 na dukiya ko kuma abin da yake maduna thuluth. Amma al-aqarib ghayru al-warithin, amma dangi da yake ba su da gado saboda wani asibi da aka samu a cikin magada, saboda mun san cewa a cikin dangi akwai wani lokacin da in an samu wani a cikin magada yana hana wani cin gado. To irin wa'annan, kamar misali mutum ne ya mutu, zai mutu ko ya bar tarin dukiya, yana da 'ya'ya maza da mata, yana da kuma 'yan uwa maza da mata. To a lokacin 'yan uwansa maza da matan nan ba su cin gadonsa saboda kasancewan yana da 'ya'ya maza da mata. To a lokacin babu laifi wannan dangin, yanninsa da kanninsa, ya ɗibi wani abu cikin dukiyarsa ya rubuta musu wasilci cewa idan na mutu su wani da wani a ba su abu kaza, ko gidaje na kaza kaza da ke wuri kaza a ba su kaza, ko ɓangaren ainihin masana'anta na kaza a ba su kaza, ko dabbobi na ko gonaki na, wani abu irin haka dai duka na dukiya zai yi ka ware musu, amma ba da sunan gado ba, da sunan wasilci. Wannan kyauta ne na mamaci. Saboda haka yustahabbu an yusa lahum min ath-thuluth, ana son a yi musu wasilci a ba su wani abu daga cikin dukiya daga sulusi, istinasan bi hadhihi al-aya, saboda a ɗebe kewa ga wannan ayan, wal qawli sallallahu alaihi wasallama fi ma rawahu ash-shaykhani, saboda kuma faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ruwayan Bukhari da Muslim an Ibn Umar, ya ce: ma haqqu mri'in muslimin lahu shay'un yusi fihi yabitu laylatayn. Ba haƙƙin musulmi, ba haƙƙin mutum musulmi ba ne da yake yana da wani abin da zai yi wasilci a ciki ya ƙyale abin ya kwana dare biyu a gurinsa, illa wa wasiyatuhu maktubatun inda, shi dai ya rubuta wasilcin shi ya ajiye a wurin shi. Ma'ana ba daidai ba ne ga duk musulmin da yake da abin da zai rubuta wasilci a ciki ya ƙyale har a samu dare biyu su wuce cikin wato rayuwarsa bai rubuta wannan wasilcin ya ajiye ba. Qala Ibn Umar, ji Abdullahi dan Sayyidina Umar ya ce: ma marrat alayya laylatun, dare ɗaya bata taba shige min ba, منذ سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ذلك, tun da ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗan haka. Saboda sahabbai su suna da wato wani tabi'a na saurin ansa umarni ko saurin bin umarni na Allah da manzonsa. Ga Abdullahi dan Umar ya ce tun da na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan magana, ban bari an wuce kwana ɗaya ko dare ɗaya ina da kuma abin da nake so in rubuta wasilci ban rubuta ba. Su sahabban manzo Allah sallallahu alaihi haka suke. In ji ruwaya ta ce lokacin da Abu Dahdah ya ji cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi umarni da cewa ko ya yi kira da cewa man zalladhi yuqridu Allah qardan hasanan, ya zo ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ke neman rance, ya ce eh, ya ce miƙo min hannunka, ya ce dukiya na, gona kaza kaza na bayar saboda Allah. Nan take suke ansa kira, nan take suke bin umarni. Ga Abdullahi dan Sayyidina Umar ya ce tun da na ji haka ban bari an samu dare ɗaya ya wuce kan ga abin da nake son in rubuta wasilci in ajiye bayana ba, in bari a wuce dare ɗaya, shi dai Wa illa wa indi wasiyati, shi dai na rubuta wasiya na, na ajiye. Malam ya ce, wal ayat wal ahadith bil amr bi birri al aqarib wal ihsan ilayhim kathiratun jiddan. Ayoyi da hadisai da suka zo da umarnin cewa a kyautata ma dangi suna da yawa, suna da yawan gaske. Wa hunaka aqwal fi naskhi hadhihi al aya. Akwai zantuttuka da malamai suka yi game da cewa wannan ayan mansukhiya ce ko kuma tana aiki, an shafe aikinta ko tana aiki. Na farko, Malam ya ce, ذهب ابن عباس والحسن البصري وطاووس ومسروق وآخرون إلى أن الوصية للوالدين والأقربين الوارثين نسخت. Wayannan malaman, dukkan malaman, Abdullahi bin Abbas da su Hassan al-Basri da Tawus da Masruq da wasu, sun je da cewa wasilci da Allah ya ambata cikin wannan ayan da za a yi wa iyaye da dangi, da dangi da yake masu, wato suna cin gado, an shafe wannan hukuncin. Wa baqiyat wajibatun lil qarabati ghayr al warithin. Sai dai wasilci ta saura wajiba ce a yi wa dangi waɗanda ba sa gado. Li'anna al wasiyata kanat wajibatan bil aya. Malai ce saboda wasilcin nan ta kasance wajiba ce da aya, wannan ayan, liman yarithu wa man la yarith. A farkon addini, a farkon musulunci, wasilci ana yi wa wanda ke gado da wanda baya gado, min al aqrabina, daga cikin dangi. Fa nusikhat minha alwasiyatu lil warithin. Shi aka shafe hukuncin yin wasilci ga waɗanda kuma ke cin gado. Wa baqiyat lil aqrabina ghayr al warithina ala al wujub. Shi wannan hukuncin ta saura ana yi wa dangi waɗanda ba sa cin gado, ana yi musu wasilci akan wajibci. Malai ce, wa ikhtara Ibn Jarir at-Tabari fi tafsiri hadha al-madhhab. Wannan ra'ayi shine ra'ayin da Ibn Jarir, shugaban malaman tafsiri, ya zaɓa a cikin nashi littafin. Walakin ala qawli ha'ula'i la yusamma hadha naskhan fi istilah al-mutaakhirin, wa innama huwa takhsis. Malai ce akan wannan zance na wa'annan malaman, ba ambaton wannan cikin ayan, wannan ba ce masa yani mansuhi, an yi mai naskhu a mustalahan wato malaman zamani. Amma a da su suna cewa naskhu, amma a zamani ana ce masa wato takhsis. Wancan ayan ta zo da hukunci, magamiyan hukunci. Ayan da wato ta zo zancen maganan gado, sai ta ware wasu cikin wannan hukuncin. To shine ake nufi da takhsis. Magabata su suna nufi da ni abin nan, al'amul mukhassas suna ce mai mansukh, ko al-mutlaq al-muqayyad suna ce mai, duka suna istimali da mansukh, mansukh. Amma mustalahan mutaakhirin, malaman baya, malaman zamani, su ne suka zo da mustalah na cewa yani makhsus ko mukhassas ko abin nan, wato takhsis da sauransu. Amma su da can gabaki ɗaya sai ka ji sun ce mansuhi, mansuhi, mansuhi. Kisa an ka ɗauke shi fasarar mansuhi a mu a malaman zamaninmu, za ka ga kamar ayoyi da yawa ma mansuhi ne a cikin Qur'ani ba su kila wa inna ma za ka je ka samu irin wannan ana nufi da shi yani takhsis, ba wai naskhu da bai aiki ba. Saboda haka za ka ga cewa ayan ta ware magadan da, wato dangin da yake suna cin gado, sun cancanci a ba su gado, su ba a rubuta musu wasilci. Sai dai dangin da yake rabon gadon ba zai shafe su ba, saboda an samu wata sifa ko an samu wani asibi ko hajibi da ya tsare su gabanin cin gado, lokacin nan shi a ba su ta hanyar wasilci, su ma a daɗanta musu. Mala ya ce, ra'ayi na biyu, wa dhahaba Ibn Umar wa Abu Musa al-Ash'ari wa Sa'id ibn al-Musayyib wa akharuna ila anna hadhihi al-aya kulluha mansukhatun bi ayati al-mawarith. Wayannan malaman suka ce, Ibn Umar da Abu Musa al-Ash'ari daga cikin sahabbai, da Sa'id ibn al-Musayyib cikin tabi'ai, wa akharun daga wasu, suka ce ila anna hadhihi al-aya, wannan ayan, kullaha, dukkanin ayan, mansukhatun bi ayati al-mawarith, an yi mata naskhu, an shafe ta da ayan ainihin gado, yusikumullah, fi haqqi man yarithu wa haqqi man la yarith. Su sun haɗa kowa, suka ce sawa'un mai shi na gado ko baya gado, baya ciki, tunda dai cikin dangi ne, tunda iyaye ne, ba su cin, ba ba su wasilci. Menene hujjan ku? Suka ce bi dalili ma rawahu Shafi'i an Imran ibn Husayn radiyallahu anhu, saboda wannan riwayan da aka samu daga Imam Shafi'i ga Imran ibn Husayn, Allah ya kara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama hakama fi sittati mamlukin, ya ainihin yi hukunci da wato a game da wasu bayi guda shida da wani ya mutu ya bari. Kanu li rajulin la mala lahu ghayruhu, da wani mutum ya mutu ya bar su, ba shi da wasu wata dukiya, shi dai wa'annan bayin kawai ya bari. Fa a'taqahum inda al-maut, shi wannan mutumin mamacin mamallakin bayin sai ya yanta su a yayin da zai mutu. Fajazza'ahum an-nabi sallallahu alaihi wa sallama thalathata ajza, shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya kasa su gida uku, biyu biyu biyu. Fa a'taqa ithnain, shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yanta biyu daga cikin su, wa araqqa arba'an, ya bar guda saura hudun cikin wato bauta. Falau kanat alwasiyatu wajibatan lil aqrabi, suka ce inda wasilci ta zama wajiba ce za a ba ainihin dangi waɗanda ba su gado, batilatun fi ghairihim, wanda kuma bai yi ayi wato ayi ma wasunsu shi dai su kawai. Lama ajaza annabi sallallahu alaihi wasallama fil abdaini, da manzo sallallahu alaihi wasallama bai halatta wannan wato wasilcin a cikin bayi bin da aka yadda aka yanta su ko ya yanta su. La'anna itqahuma wasiyatun lahum, saboda yanta su da aka yi wasilci ne da aka yi musu, wa huma ghayr qaribin, su kuma ba su cikin dangi. Ra'ayi na uku, mala ya ce hakan Razi fi tafsirihi. Razi, Imam Razi shi ma ya kawo cikin tafsirinsa Al-Kabir, an Abi Muslim Al-Asfahani anna hadhihi al-aya muhkamatun ghayr mansukha, cewa Abu Muslim Al-Asfahani ya ce wannan ayar tana aiki ba mansukhiya bace, wa inna ma hiya mufassaratun bi ayatil mawarith, shi dai ita wannan ayar an yi mata bayani ne da fassara da ayan gado da ta zo. Wal ma'ana, shi ma'anan ta kasance kutiba alaikum ma awsallahu bihi min tawrithil walidain wal aqrabina, an wajabta muku abin da Allah ya yi umarni da shi na aba iyaye da ainihin dangi gado, kamar inda ya zo cikin faɗin Allah ta'ala ya ce yusikumullahu fi auladikum, Allah na muku wasilci a ko yana umartan ku game da ‘'ya'yanku idan kuka bar abin gada da sauransu. Mala ya ce wala munafata hina idin baina thubutul wasiyyati lil aqriba wa thubutul miras. Akan haka babu wato babu shafe, wato babu kore ko shafe tabbatar da wasilci ga dangi da kuma tabbatar da shi ainihin gado ga dangi. Lokacin shi zama fal wasiyatu, wasilcin da za a yi ma dangi, atiyatun min man hadarahu al-maut, kyauta ce na wanda zai mutun ya ba danginsa. Wal mirathu atiyatun min Allah ta'ala, gado kuma kyauta ce daga Ubangiji Allah da ya ba ainihin magada ko daga cikin danginsu har dangi har ila yau. Wa qad jama'a al-waritha bayna al-wasiyati wal mirathi bi hukm al-ayatayn. To lokacin nan wanda zai gada zai ci gado ya hada wasilci ta hanyar kyauta na mamaci, ya hada kuma cin gado ta hanyar kyauta da Allah ya bashi. Da lokacin kenan ya hada aiki da ayoyi bin ayan nan da muke magana kanta da ta zo da maganan wasilci da ayan gado. A lokacin akan wannan wanda ke cin gado ana iya a bashi wasilci ta hanyar kyauta. Ana ra'ayi uku ne. Ra'ayin farko suka ce, ra'ayin su Abdullahi bin Abbas da su Hassan al-Basri suka ce a'a, ainihin ana maganin dangin da zai ci gado ba a bashi wasilci, shi da wanda bai cin gado. Su kuma su Abdullahi bin Umar da ainihin wanda suka bi mazhabin shi suka ce a'a, ba ma ba kowa. Sa'annan su wannan mazhabin su Imam al-Asfahani wanda Razi ya rawaito ya ce a'a, ai magadan ma ana iya a basu wasilcin ta hanyar wasu kyauta, a kuma basu gado ta hanyar gado. Malam ya ce walau qaddara husul al-munafat bayna ayatil mawaris wa ayatil wasiyya, da za kaddara cewa akwai wato shafe hukunci ko kore wani zance game da ayan gado da ayan wasilci, lakana yumkinu ja'al ayatil mirath mukhassisatan li ayatil wasiyya, zai yi a ɗauko ayan da ke maganan gado a ce ta ware wasu daga cikin waɗanda ba su gado, cewa zai yi su a musu wasilci na abin da mamaci ya bari. Bi ma'ana, ma'ananta anna ayatul wasiyya, ayan wasilci, yuradu biha alqarib, ana nufi da ita a ba dangi Makusanci, alladhi la yarith, wanda gadon ba zai shafe shi ba saboda wani abu. Imma limani'in min al-irth, imma ga wani abin da zai hana shi cin gado, misali danginka ne amma ba zai gaje ka ba saboda kafiri ne, ko kuma a'a, mahaifanka ne amma ba za su ci gadonka ba saboda ba musulmai ba ne. To a lokacin ana iya a ba su wasilci. Wa imma li annahu mahjub, ko kuma a'a, dangi ne amma akwai wani hajibi wanda zai hana masa cin gado na ɗa da sauransu. Bi aqrab min, wa imma li annahu min dhawi al-arham, ko kuma yana daga cikin zawul arham da yake su ma ba su, yani asibi yana ainihin kore su. Wa hadha ra'yu Tawus wa man wafaqahu. Malai ce wannan ra'ayin Imam Tawus kenan, Ibn Kaisan da waɗanda suka bi ainihin fatawarsa. Na malai ce masail fiqhiyya, akwai wasu matsaloli ta fiqhu a cikin ayan nan. Na farko, miqdarul wasiyya, gwargwadon abin da mutum zai iya ɗiba a cikin dukiyarsa ya ba da yayi wasilci da su. Malai ce za jumhurul ulama, jamhurin malamai sun je da cewa annahu la yajuzu li ahadin an yusi bi akthar min ath-thuluth, bai halatta ga wani yayi wasilci da sama da sulusin dukiyarsa. Li qawlihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma Sa'ad, li Sa'ad alladhi arada an yusi, lokacin da Sa'ad ya nemi ya nufi yin wasilci, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ath-thuluth wa thuluth kathir, sulusi ai sulusin ma na da yawa. Wa qawlu aidan, da kuma faɗar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce inna Allah a'atakum thulutha amwalikum inda wafatikum, Allah ya ba ku sulusin dukiyanku a lokacin da za ku mutu. Subhanallah, kai wahala ka tara dukiya, amma kaga hukuncin Allah ko? Saboda haka ake son kai tun yanzu kai yawan alkhairi, ka ciyar, ka gabatar wa kanka wani abu kafin ma ka mutu. Yanzu gashi lokacin da ka zo zaka mutu ana maganan kaza aka baka dama ka yi tasarrufi a ciki. Allah sallallahu alaihi wasallam ce ziyaratan lakum fi a'malikum, saboda ƙari a cikin ayyukanku na kirki da kuka gabatar, an baka dama ka yi tasarrufi, ka yi wasilci na da sulusin dukiyarka. Wa ajaza al-hanafiyyatu, mazhabar Hanafiyya kan sun halatta cewa alwasiyatu bil mali kullihi in lam yatruk al-musi waratha, zai yi ayi wasilci da dukiyan mutum, mutum zai yi wasilci da dukiyansa gaba ɗaya idan ba shi da magada. La'anna al-iktisar ala thuluth fil wasiyya, saboda takaitawa akan sulusi a cikin wasilci, innama kana min ajli an yad'a warathatahu aghniya, suka ce saboda ya bar danginsa magadansa cikin wadata, ya bar su mawadata, shi yasa aka ce ba a bashi daman ya ba da fiye da sulusi ba. To amma yanzu ba magadan, saboda haka kenan ya iya ba da sulusin. Kama qala alayhi salatu wassalam fil hadith al mutawatir, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi mutawatir, innaka antazar warathataka agniya, da yake ma Sa'ad, da zaka bar kai, da zaka bar danginka ko magadanka a cikin wadata, mawadata, khairun min an tadharhum ala, ya fi ka ƙyale su talakawa, ya takaffafuna nas, suna miƙa hannu suna roƙon mutane. Wa man la waritha lahu, suka ce to wanda ko ba shi da magaji, falaysa mimman uniya bil hadith, ba da shi ake magana da hadisin ba, hadisin ba ta shafe shi ba, ana magana wanda ke da magada shine ba zai iya ba da fiye da sulusi ba, amma kai baka da magada ka iya ba da komai kai wasilci da shi. Mala ya ce wa ajma al ulama, malamai sun yi ijma'i ala anna man mat, akan cewa wanda ya mutu walahu waratha, yana da magada, falaysa lahu an yusi bi jami'i malihi, wanda zai mutu yana da magada ba shi da iko, ba shi daman yayi wasilci da dukkanin dukiyarsa ba. Wa ajma'u, kuma sun yi ijma'i ala anna lil insan, akan cewa mutum na da dama an yughayyira wasiyatahu, ya canza a cikin wasilcin da ya rubuta kafin ya mutu, wa yarja fi ma sha'a minha, ya sake koma baya cikin wasu abubuwan da ya rubuta ya ga dama a ciki, qabla al-maut, kafin ya mutu din. Allah ya ce wa qala a'immatul madahib al-arba'a wal Auza'i, malaman mazhabobi guda hudun nan, Malik da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifa da Imam al-Auza'i, sun je da cewa man ausa li ghairi qarabatihi, wanda ya rubuta wasilci ba wato ga wani ga wasu da yake ba danginsa ba, zai rubuta wasilci, shi ya rubuta ya ba wani abokinsa wanda bare ne, wato ba danginsa ba ne, bare ne, ko wani da yake can bare daban ba ma abokinsa ba, Wa taraka qarabatahu muhtajin, ya bar danginsa kuma ga sunan cikin buƙata, mabukata. Suka ce fa bi'sa ma sana'a, wannan aikin da abin da ya aikata ya munana. Wa fi'luhu ma'a zalika ja'izun madi, shi dai abin da ya aikata din duk da haka ya halatta kuma za a zartar da wannan abu. Likulli man awsa lahu, za a ba duk wanda ya mawasilcin, min ghaniyyin wa faqir, mawadaci ne ko matalauci ne ya ce a ba, qaribin wa ba'id, dangi ne ko wanda ba dangi ba, muslimun wa kafir, musulmi ya ba ko kafiri ya ba. Wa ra'a Tawus wal Hasan al Basri, amma wayannan malaman Tawus da Hasan al Basri su suna ganin cewa annahu idza awsa li ghairi al aqrabin, cewa idan mutum ya rubuta wasilcin shi bai ba dangi ba, ruddatil wasiyatu lil aqrabin, shi a maida wasilcin a ba dangi, wa nuqida fi'luhu, a warware abin da mai wasilcin ya rubuta. Malai ce wa zahaba jumhurul ulama, tattaran mafi yawan malamai sun je da cewa ila anna al marida marad al maut, idan mutum yana mutu, yana da mutum ya kamu da rashin lafiya, rashin lafiyar da ake sa ran cewa zai mutu, yuhajjaru alaihi fi malihi, ana wato tsare shi daga barin tasarrufi cikin dukiyarsa, ana taka masa biriki, bai iya tasarrufi cikin dukiyarsa inda ya ga dama. Fala tunaffadhu wasayahu wa tabarru'atihi, saboda haka wasilcin da zai yi da sadake-sadaken da zai yi ba a ƙyale shi yayi, ba a zartar da su. Wa qala adh-dhahiriyya la yuhajjaru alaihi, mazhaban zahiriya suka ce a ba tsare shi, ba hana shi, ya iya yi abin da ya ga dama da dukiyarsa. Mala ya ce wa ajaza aktharul ulama, mafi yawan malamai sun halatta alwasiyata, yin wasilci, bi akthar min ath-thuluth, da mafi yawan abin da yafi sulusi, au liwarithin, ko kuma a yi wasilcin a ba magaji, wani mai gado, in ajaza hal waratha, idan sauran magadan sun yadda, to wannan lokacin zai yi a ba wani cikin magadan wa wani abin wasilci. Li'anna al-man'a min az-za'id, ya ce malaman sun ce saboda hanin da aka yi ka a ƙara a kan sulus, kan sulusi, aw liwarisin, ko a yi wasilci a ba mai magaji, kana li haqqil warisi, saboda a kiyaye haƙƙin magaja ne. Fa idza asqata al-warathatu haqqahum, idan magadan suka ce mun yafe haƙƙin mu, kana dhalika ja'izan sahihan, wannan shi ya zamo ya halatta kuma ya inganta. Wa kana kal hibati min indihim, shi ya zamo kaman su ne ma suka yi kyauta. Wa rawa ad-Daraqutni an Ibn Abbas, Imam ad-Daraqutni ya rawaito hadisi ga Ibn Abbas, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tajuzu al-wasiyatu liwarith, wasilci ba ta halatta ga magaji wanda ke gado kuma ba shi wasilci. Ya ce illa an yasha al-waratha, sai dai idan magadan sun so, sun amince. Kenan wannan hadisi na nuna cewa idan mutum misali yana da 'ya'ya biyar, sai ya ware ɗaya daga cikinsu ya rubuta masa wasilci a bashi kaza, a bashi kaza. Idan sauran hudun sun amince sun yadda, zai yiwu a bashi akan wannan fatawan. Idan ba su amince ba, suka ce ba mu yadda ba, to wannan wasilcin ba a zartar da shi, sai a dawo da dukiyan a raba musu inda ainihin Allah ya raba. Warawa aidan, haka Imamu Daraqutni ya kuma rawaito hadisi an Amr bin Kharija, ga Amr bin Kharija, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, la wasiyata liwarithin illa an tujiza alwaratha, ba yin wasilci ga wani magaji sai dai idan sauran magadan sun zartar da wannan wasilcin, ma'ana sun yadda. Wa mana adh-dhahiriyyatu alwasiyata bi akthar min ath-thuluth, mazhabin zahiriya suka ce bai halatta a yi wasilci da fiye da sulusi. Su tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sulusi, nan kawai za a tsaya. Wa in ajaza hal waratha, ko da magadan sun yadda sun amince, ba a yi fiye da sulusi. Ruju'ul mujizina lil wasiyati lil warith fi hayati al musi ba'da wafatihi. Dawowan waɗanda suka halatta sun yadda a yi wasilcin a ba ma wani magaji wasiya, wasilci a lokacin da shi mai yin wasilcin yana da rai, bayan ya mutu suka ce ba mu yadda ba, ya hukuncin yake? Na farko ya ce qala Tawus wal Hasan wa Ata wa akharun, wannan manyan malaman suka ce laysa liman ajaza al wasiyata lil warithi hala hayati al musi ar-ruju' fil ijazati ba'da al maut. Wa'anda dan uwansu ya rubuta wasilci ko wani magajinsu wanda za su gada ya rubuta wasilci ya ba wani daga cikinsu, daga cikin magadan, sai suka ce eh mun yadda. A lokacin shi mai wasilcin yana da rai, suka ce mun yadda.
Bayan ya bar duniya suka dawo suka ce ba mu yadda ba, ba su da wannan ikon, ba su da wannan daman. Wa tunaffadhu alwasiyatu alayhim, haka za a zartar da wasilcin a kansu, haka zai tafi. Li'anna al-man'a min hadhihi alwasiyya, saboda hanin da za a yi a ƙi zartar da wannan wasilcin, innama waqa'a min ajli alwaratha, dama saboda magadan aka ce a'a, ba yadda ba. Fa idza ajazuhu jaz, idan suka halattar da shi, suka zartar da wannan wasilcin, haka zai a tafi. Kama annahum idza ajazu alwasiyata, kamar yanda in suka yadda su ce mun yadda da wasilcin da aka yi a ba wani bare ba dangin mu ba, bi akthar min sulus, a bashi ko da ya fi sulusin dukiyar, mun yadda, jaza bi ijazatihim, ya halatta da halattawansu. Saboda haka maganar dawowa baya babu. Na biyu, wa qala Abu Hanifata wa Shafi'i wa Ahmad, wannan manyan malaman suka ce lahumur ruju'u fi dhalika in ahabbu, in suna son su suka ga dama suka so a koma baya, ba mu yadda ba, suka ce ba mu yadda ba. A da farko sun ce sun yadda, bayan mai shi ya mutu daga baya suka zo suka dawo suka ce ba mu yadda ba, to wannan kuma suna da iko, in ji wa'annan malaman. La'annahum ajazu shay'an, saboda su sun halatta, sun yadda a yi wani abu ne, lam yamlikuhu fi dhalika alwaqt, wanda a lokacin ba su mallaka. Lokacin da suka ce eh mun yadda, bai zama dukiyan bai zama mallakin su ba. Wa innama yamliku almala ba'da wafatihi, shi dai kawai suna mallakan dukiyan ne bayan mutuwan shi mai dukiyan. Faqad ajaza man la haqqa lahu fil mal, a lokacin wanda bai da haƙƙin dukiya shi ya zartar, fala yalzamuhu shay, a lokacin ba wani abu kan shi, tun da dama ba bai da abin, abin bai riga shiga dukiyan, ba su riga sun shiga hannunsu ba. Sai suka ce mun yadda. Yanzu da dukiyan shiga suka ce ba mu yadda ba. Ba wayannan malaman Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifa suka ce wannan ya halatta a ainihin hana kamar idan ba su yadda ba. Wa farraqa Malikun faqal, Imam Malik shi ya raba zance biyun nan, sai ya ce idza azinu fi sihhatil musi, idan suka ba da izinin cewa a yi wannan wasilcin a lokacin da wannan mai yin wasilcin ke da rai, ke da lafiya, falahum an yarji'u, suna iya su dawo su ce ba mu yadda ba daga baya. Wa in azinu lahu fi maradihi, in kuma suka bashi izinin yin wannan wasilcin lokacin da bashi da lafiya, hina yuhjabu an mali, lokacin da za a hana shi tasarrufi a dukiyarsa, fa zalika ja'izun alaihim, su kuma a lokacin suna da iko akan hakan. Ma'ana idan ba shi da lafiya suka bashi ikon cewa suka ƙyale shi wasilcin shi, wannan suna da daman su ainihin dawo su ce ba mu yadda ba. Idan ko sun ba shi izini a lokacin da ba shi da lafiya, wanda a lokacin ana iya hana shi tasarrufi da dukiyarsa, wannan kuma ya halatta gare su. Li'annar rajula, mala ya ce idan saboda mutum idan kana sahihan, idan ya kasance lafiyarsa kalau, fa huwa ahaqqu bi malihi kulli, shine mafi cancanta da dukiyarsa gabaki ɗaya, yasna'u fiha ma yasha, abin da ya ga dama zai aikata a cikin dukiyarsa. Fa idza azinu lahu fi sihhati, idan suka bashi izini a lokacin da yake da lafiya, faqad taraku shay'an lam yajib lahu, sun bar wani abin da yake dama bai wajabta a gare su ba. Wa in azinu lahu fi maradihi, idan suka bashi izini kuma lokacin da bashi da lafiya, faqad taraku ma wajaba lahum, to sun bar abin da yake wajibin su ne min alhaqqi, na haƙƙi. Falaysa lahum an yarji'u fi, ba su da ikon da za su dawo, idza kana qad anfadahu, idan ya zartar da wannan wasilcin, li'annahu qad mat, saboda shi a lokacin ya riga ya bar duniya. Ruju'ul mujizina lil wasiyati lil warith fi hayati al musi ba'da wafatihi, dawowan waɗanda suka halatta sun yadda a yi wasilcin, a ba wani magaji wasiya wasilci a lokacin da shi mai yin wasilcin yana da rai, bayan ya mutu suka ce ba mu yadda ba, ya hukuncin yake? Na farko ya ce qala Tawus wal Hasan wa Ata wa akharun, wannan manyan malaman suka ce laysa liman ajaza al wasiyata lil warithi hala hayat al musi ar-ruju' fil ijazati ba'da al maut. Wa'anda dan uwansu ya rubuta wasilci ko wani magajinsu wanda za su gada ya rubuta wasilci ya ba wani daga cikinsu, daga cikin magadan, shi suka ce eh mun yadda, a lokacin shi mai wasilcin yana da rai, suka ce mun yadda. Bayan ya bar duniya suka dawo suka ce ba mu yadda ba, ba su da wannan ikon, ba su da wannan daman. Wa tunaffadhu alwasiyatu alayhim, haka za a zartar da wasilcin a kansu, haka zai tafi. Li'anna al-man'a min hadhihi alwasiyya, saboda hanin da za a yi a ki zartar da wannan wasilcin, innama waqa'a min ajli alwaratha, Dama saboda magadan aka ce a'a, ba yadda ba. Fa idza ajazuhu jaz, idan suka halattar da shi, suka zartar da wannan wasilcin, haka zai a tafi. Kama annahum idza ajazul wasiyata, kamar yanda in suka yadda su ce mun yadda da wasilcin da aka yi a ba wani bare ba dangin mu ba, bi akthar min sulus, a bashi ko da ya fi sulusin dukiyar, mun yadda, jaza bi ijazatihim, ya halatta da halattawansu. Saboda haka maganar dawowa baya babu. Na biyu, wa qala Abu Hanifata wa Shafi'i wa Ahmad, wannan manyan malaman suka ce lahumur ruju'u fi dhalika in ahabbu, in suna son su suka ga dama suka so a koma baya, ba mu yadda ba, suka ce ba mu yadda ba. A da farko sun ce sun yadda, bayan mai shi ya mutu daga baya suka zo suka dawo suka ce ba mu yadda ba, to wannan kuma suna da iko, in ji wa'annan malaman. La'annahum ajazu shay'an, saboda su sun halatta, sun yadda a yi wani abu ne, lam yamlikuhu fi dhalika alwaqt, wanda a lokacin ba su mallaka. Lokacin da suka ce eh mun yadda, bai zama dukiyan bai zama mallakin su ba. Wa innama yamliku almala ba'da wafatihi, shi dai kawai suna mallakan dukiyan ne bayan mutuwan shi mai dukiyan. Faqad ajaza man la haqqa lahu fil mal, a lokacin wanda bai da haƙƙin dukiya shi ya zartar, fala yalzamuhu shay, a lokacin ba wani abu kan shi, tun da dama ba bai da abin, abin bai riga shiga dukiyan, ba su riga sun shiga hannunsu ba. Sai suka ce mun yadda. Yanzu da dukiyan shiga suka ce ba mu yadda ba. Ba wayannan malaman Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifa suka ce wannan ya halatta a ainihin hana kamar idan ba su yadda ba. Wa farraqa Malikun faqal, Imam Malik shi ya raba zance biyun nan, sai ya ce idza azinu fi sihhatil musi, idan suka ba da izinin cewa a yi wannan wasilcin a lokacin da wannan mai yin wasilcin ke da rai, ke da lafiya, falahum an yarji'u, suna iya su dawo su ce ba mu yadda ba daga baya. Wa in azinu lahu fi maradihi, in kuma suka bashi izinin yin wannan wasilcin lokacin da bashi da lafiya, hina yuhjabu an mali, lokacin da za a hana shi tasarrufi a dukiyarsa, fa zalika ja'izun alaihim, su kuma a lokacin suna da iko akan hakan. Ma'ana idan ba shi da lafiya suka bashi ikon cewa suka ƙyale shi wasilcin shi, wannan suna da daman su ainihin dawo su ce ba mu yadda ba. Idan ko sun ba shi izini a lokacin da ba shi da lafiya, wanda a lokacin ana iya hana shi tasarrufi da dukiyarsa, wannan kuma ya halatta gare su. Li'annar rajula, mala ya ce idan saboda mutum idan kana sahihan, idan ya kasance lafiyarsa kalau, fa huwa ahaqqu bi malihi kulli, shine mafi cancanta da dukiyarsa gabaki ɗaya, yasna'u fiha ma yasha, abinda ya ga dama zai aikata a cikin dukiyarsa. Fa idza azinu lahu fi sihhati, idan suka bashi izini a lokacin da yake da lafiya, faqad taraku shay'an lam yajib lahum, sun bar wani abin da yake dama bai wajabta a gare su ba. Wa in azinu lahu fi maradihi, idan suka bashi izini kuma lokacin da bashi da lafiya, faqad taraku ma wajaba lahum, to sun bar abin da yake wajibin su ne min alhaqi, na haƙƙi. Falaysa lahum an yarji'u fi, ba su da ikon da za su dawo, idza kana qad anfadahu, idan ya zartar da wannan wasilcin, li'annahu qad mat, saboda shi a lokacin ya riga ya bar duniya.